Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. A 'yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu. A darasin mu na yau za mu yi muku shine akan yadda za ka iya dawo da duk wasu lambobinka da suka goge tun daga lokacin da ka fara Facebook har zuwa yau. A bisa duba da yanayin da al'amuran rayuwa suke faruwa na yau da kullum yanzu, za ka ga mutum yana da waya yana amfani da ita, a zo a sace mai duk lambobin suna ciki, sai dai mutum ya je welcome back, number tashi za ta dawo ta in an kira shi za ta shigo, amma kuma nambobin shi, contact ɗin shi kenan wanda yana kiran mutane, ya riga ya losing ɗinsu, ba zai same su ba. A duba da irin wannan lamarin ne sa muka yanke shawara akan mu kawo muku bidiyo akan yadda za ka iya dawo da duk wasu lambobinka da suka goge tun daga lokacin da ka fara Facebook, ko da kai shekara nawa, har zuwa yau. Kafin mu ci gaba, idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗin nan, ka danna mana alamar subscribing. Idan ma ba yau ka fara kallon bidiyon ba amma ka manta ba ka danna ba, ka danna, sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda kada bidiyon mu irin inda su wuce ku. Zan ajiye muku link ɗin da za ku buɗe a ƙasa wajen comment na farko ko a description na wannan bidiyon. Bayan ka buɗe link ɗin, zai kawo ka wannan fuska kamar haka. Link ɗin zan ajiye muku shi a ƙasa a wajen comment, zai rubuta muku cewa ga link ɗin nan, shi za ku buɗe. Bayan ka buɗe, zai kawo ka wannan fuska. Idan ka kawo wannan fuska, idan ka da Facebook akan browser, za ka zo ka buɗe. Idan baka da akwai, za ka taɓa nan inda aka sa "log another account", za ka buɗe shi domin ka sa a account ɗinka na Facebook kenan wanda kana amfani da shi da number wayar taka. Bayan ka sa ya buɗe, za ka zo nan, za ka sa ga nan inda aka sa "phone number and email address". To za ka sa abin da kana yin a Facebook ɗin da shi. Idan number waya ne, to idan ma Gmail address ne, email kenan, za ka sa shi. To yanzu bari mu sa namu mu gani kamar haka. Za ka sa idan number waya ne, idan ma Gmail ne. To ga nan mu za mu yi amfani da email address kenan da yake da shi muka buɗe Facebook ɗin. Idan ka sa, za ka sa password ɗinka a wajen password, ga nan. Bayan ka gama, za ka zo ka taɓa login, ga nan. Ga nan kamar yadda kuke gani, ga email account, ga password na Facebook kenan. Idan ma number waya ne sai ka sa. Bayan ka sa, sai ka taɓa login. Bayan ka taɓa login, ga nan zai buɗe ma na fuska kamar haka. Ga nan kuna gani, ga nan duk wasu nambobi na tun daga lokacin da na fara yin Facebook har zuwa yau, ga su nan a ciki, zan gan su. Kun gani, ga nan. Kuma babban abin da zai ƙara burge kuma da wannan abin shine har da sunan da kai saving ɗin shi a cikin wayanka, sunan da kai saving ɗin number, har sunan za ka gani. Kun gani, ga sunan, ga number. Yanzu misali in ka taho, misali ga nan, idan kana so ka maka ebe, ga suna nan, duk wanda kana so in ka taɓa zai buɗo maka. Za ka ga ga number wayar shi nan. Da yake yanzu kun ga nan ta yi star star, amma duk number da kake so gani za ka taɓa ta, kana taɓa za ka buɗe. Yanzu misali bari mu gwada mu gani. Kun gani, ga nan duk nambobin ne wa'innan. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing wanda bai danna ba, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda kada bidiyon mu masu amfani irin wa'innan su wuce ku. Kun gani, ga nan, ga number wayan nan kuna ganta complete, kuma ga suna daman ka gani, ka san ko number waye. Kun ga kenan wannan ya nuna cewa ko da ka rasa nambobin wayarka, za ka iya dawowa da su. Kun gani, ga nan. Ku kasance tare da Al'ajabi Tech domin samun bidiyon mu muhimmai masu amfani irin wa'innan. Ku danna alamar subscribing idan ba ku danna ba, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda kada bidiyoyi masu amfani irin wa'innan su wuce ka. Idan kuna da tambaya ko wani shawara ko neman ƙarin bayani, za ku iya yi mana magana a wajen comment. Akwai nambobi ma ta WhatsApp mun ajiye, za ku iya mana magana.